To kaji, a daidai wannan lokaci dai asirin shahararren ɗan ta'adda Bello Turji Kacalla kullum ƙara tonuwa yake a dangane da irin ta'addancin da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu ta kai ta kawo Bello Turji Kacalla ya gudu can ƙauyen ƙaramin ministan tsaro, ya je ya ɓoye shi da waɗansu waɗanda suka kasance masu mara mai baya a dangane da ta'addancin da yake aikatawa, wanda ya tabbatar da cewa ya tafi ƙara gyara shiri ne ba don komai ne ya gudun ya ɓoye ba in bayan wannan aƙida tasa da kuma wannan manufa tasa. Hakika akan abubuwan da Bello Turji yanzu yake yi a cikin ƙasa Najeriya, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk da ya cewa Bello Turji Kacallan mutane na ta dakon ganin sabon bidiyon sa kamar yadda ya saba ƙalubalantar dakarun sojojin Najeriya a dangane da ganin cewa sun gaza, ƙarya suke, ba za su iya ba. Ana so a ga cewar Bello Turji Kacallan ya sake fitowa yanzu ya ci gaba da ƙaryata sun kamar yadda yake a kwanakin baya. Sai dai kuma mutane da dama suna ganin cewa ai Bello Turji Kacallan bai ƙara samun dama irin wacce zai ci gaba da ƙaryata al'ummar ƙasa Najeriya ba ne. Ya sa ma a yanzu ba zai iya ƙaryata al'ummar ƙasa Najeriya ba. A da dai ya ƙaryata al'ummar ƙasa Najeriya, sannan kuma ya ƙaryata jami'an tsaron Najeriya, sannan kuma ya raina dokar da take yawo a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma a yanzu da ya gano cewa babu wani sarki sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya karɓa a jikinsa ya kuma ɗanɗana kuɗarsa, bakinsa ya kururuwa ya ololo da neman ceto da ɗauki da a gudun ganin cewa ya shiga cikin wahala tare da bala'i da ɗimuwa, wanda dai gangar jikinsa ita kanta ta gano cewa lallai babu shakka akwai azaba sannan akwai wahala, wanda a raunane Bello Turji aka jiyo sautin ƙararsa da kuma kuwarsa a cikin daji yana neman ɗauki a dangane da yanayin yanda sojojin Najeriya zakakurai hadimai suka rufan masa. Lallai babu shakka Bello Turji ya tabbatar da cewa dai wahala ba ta da uwa kuma ba ta da uba. To dai ita wahala kawai wahala sunanta, ba ta da wani asali, sai dai duk wanda ta so ta faɗawa za ta faɗa masa. A daidai lokacin da ta faɗa masa ya gane cewa haƙiƙa irin azabtar da 'yan adam ɗin da yake yi, irin wannan wahala suke sha. Sai dai kuma dama duk lokacin da mugu yake muguntarsa gani yake yi shi babu wani lokaci da za a gana mai irin wannan azabar. Lallai babu shakka Bello Turji ya kasance mutum wanda ya kasance irin wanda yake so ya ga bayan al'umma ne. Ba don komai ba sai don yanayin yadda yake tunanin ganin cewa akwai riba a tare da wannan ɗabi'a tasa da ya ɗauka. Sai dai ba a daidai wannan lokaci akwai waɗansu manya-manyan ɓoyayyun bayanai da kuma waɗansu ɓoyayyun sirrika da yanzu haka suke bayyanuwa a cikin ƙasar tamu ta Najeriya. Amma a daidai wannan lokaci, hakikanin gaskiya, shi kansa a babban mai ba da tsaron Najeriya, wato dai mai riƙe da tsaron Najeriya, shi kansa Christopher Musa, yana fitowa yana ci gaba da bayanai dangane da irin abubuwan da suka shafi Bello Turji, domin shi kansa ya daɗe da gano cewa Bello Turji babban hatsabibi ne, tunda ba tun yau ake ƙoƙarin yaƙar Bello Turji Kacallan ba. Da har yanzu an rasa kawo ƙarshen shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda yanzu haka ake so a kawo ƙarshen Bello Turji Kacallan da kuma irin ɗabi'un da yake da su a cikin zuciyarsa. Dai kuma Bello Turji Kacalla a ritsawar da aka yi mai ya tabbata da cewa Bello Turji Kacalla kwanansa ya kusa ƙarewa, inda har yanzu wai ta kai ta kawo ga su kansu sojawan Najeriya sun samu bakin furta cewar Bello Turji Kacalla babu lokacin da za su yafe masa. Bello Turji Kacalla yanzu da kansa yake neman yafiya a dangane da irin abin da ya aikata wa al'ummar ƙasa Najeriya da kuma su kansu gwamnatin ƙasa Najeriya da kuma ita kanta a hukumar sojan Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa ya yi musu kuskure kuma sannan yana neman yafiya a dangane da irin abubuwan da ya aikata. Dai shugaban sojawan Najeriya ya tabbatar da cewa babu lokacin da za a yafe masa akan waɗannan laifuka nasa, duba da laifukan nasa manyan laifuka ne irin wanda ya kamata a ce an yanke wa Bello Turji babban hukunci daidai ya girbi daidai da abin da ya shuka a cikin ƙasar ta Najeriya. Kasancewar Bello Turji ɗan ta'adda ne, haka zalika wanda yake ɗaurewa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya baya ne, wato dai wanda yake goyon bayan 'yan ta'addan duk da suke a cikin ƙasa Najeriya, ya kasance yana yin abubuwansa ba tare da tsoron ganin cewa za a kawo ƙarshensa ba. A yanzu dai yau mun samu wani babban rahoto akan cewa Bello Turji Kacalla zai miƙa wuya, zai kuma ba da dukkanin waɗansu makamai nasa domin ganin cewa ya miƙa waya ga gwamnatin Najeriya akan a yi mai sassauci ga irin abubuwan da ya aikata. Sai dai fa al'umma sun ce babu wani rangwame da kuma wani sauƙi da za a Bello Turji Kacalla ko da ta yi ya tuba ya daina ta'addanci. Shin hakan ba kwa ganin zai iya ƙara tunzura zuciyar Bello Turji Kacalla ci gaba da aikata abin da yake yi? Ya kamata a yi mai luɓu-luɓu mai kama da An yafe masa, sannan kuma a zo a ɗauki babban mataki a dangane da Bello Turji Kacallan. Dai kuma yin hakan ba lalle babu shakka ba a ganin zai haifi ɗa mai ido. An fi so kawai a nuna mai cewa za a iya dukkanin irin abin da yake ji da shi, kuma za a iya bi ta kansa. Lalle babu shakka shi dai Murtala Asada, wannan shahararren malamin na addini na cikin jihar da take Sokoto, ya bayyana gaskiya al'amari a dangane da ta'addancin Bello Turji. Ya ce Bello Turji yana yin ta'addancinsa ne ba don komai ba sai bayan yadda ya raina su kansu jami'an tsaron Najeriya, da ya raina jami'an sojojin Najeriya. Wayannan dalilai su ne dalilan da suka sa shi kansa Bello Turji Kacallan ya ci gaba da harkarsa ta ta'addanci ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. Inda kuma ya tabbatar da cewa to fa jaruman sojojin Najeriya za su zama kolawa idan dai ya ba su nan da wata ɗaya idan har ba su kawo Bello Turji a mace ko a raye ba. Wanda kuma ya ƙara da cewa gwamnatin Najeriya ita kanta dama ta zama ƙoluwar gwamnati tuntuni, inda su Bello Turji Kacalla suka fara ɗaga mata yatsa, sannan kuma ta yadda take nunuwa. Daga wannan lokacin ya fara gano cewa gwamnatin Najeriya ba ta da wata wuƙa, ba ta da wata nama, wani nama da za ta iya yankawa a dangane da 'yan ta'addan. A tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun fi ƙarfinta, sannan kuma 'yan ta'adda suke juye gwamnatin Najeriya, da dai 'yan ta'adda tun yaushe suke cin karensu babu babbaka. Inda yanzu haka Bello Turji an fara bayyana waɗansu sirrika ɓoyayyu a dangane da shi ɗin, dangane da sakin mutanen da ya, inda an tabbatar da cewa Bello Turji ya saki dubunnan mutane waɗanda ya garkuwa da su, wanda aka tabbatar da cewa uwar wuta ya karɓa, ya karɓi wuta ta sama ta ƙasa, wanda ya tabbatar da cewa babu wani sarki sai Ubangiji wanda ya saki waɗannan mutanen ba tare da ya shirya ba. Bello Turji ya sha wahalhalu da kuma matsi a 'yan kwanakin nan da aka fitina masa, wanda dakarun sojojin ƙasa Najeriya su da kansu sun gano mazaunin Bello Turjin. Tun bayan da suka gano mazaunin Bello Turjin, tun daga lokacin suka hana Bello Turjin sakat, har sai da Bello Turji ya ga babu sarki sai Rabbana, ya kasance ya daina zama a wannan mazaunar tasa, wanda suka ƙone makarantar da yake ajiye karikitai irin na cin na abinci da kuma dukkanin waɗansu makamai nasa wanda yake yin farauce-farauce ta rayuwar mutane, wanda suka je suka ƙona wannan wajaje da yake ajiyewa. Wanda a daga bisanin ƙona wannan wajaje ne Bello Turji shi ma ya samu ya sha da ƙyar ya koma wani wajen ya je ya ci gaba da rayuwa, wanda yanzu haka ana ta ƙoƙari wajen ganin cewa an gano inda Bello Turji shahararren ɗan bindiga ya ɓoye, sai dai har yanzu hakan ya gagara. Hakika daidai wannan lokaci al'umma suna tambayar ina ne inda Bello Turji ya je ya ɓuya, ba da yanayin yadda ya kasance. Bello Turjin an san da cewa duk inda ya bayyana, bayyanarsa ba za ta yi kyau ba, wanda dai za a gan shi kamar raunanannen zaki, tunda dai ga irin abin da ya faru da shi. Dai kuma ana cewa Bello Turji a irin wahalar da ya ci ya tabbatar da cewa yanzu sojojin Najeriya jarumai ne kuma za su iya farautarsa, don haka babu abin da zai sa ya ci gaba da aikata ta'addancin. A dai shi dai Christopher Musa, shugaban dakarun sojojin Najeriya fa, ya bayyana ya kuma sake bayyanawa, ya tabbatar da faruwar cewar Bello Turji yana neman sulhu. Bayan da sulhu, Bello Turji ya ce zai miƙa wuya ga gwamnati ta yanke mai hukunci irin wanda ya dace, duk da dai cewa shi Christopher Musa yanzu ya yanke hukuncin cewa ko da a ce Bello Turji Kacalla wuyan ya miƙa, to lallai babu shakka ba za a taɓa yafe mai akan irin abin da ya aikata wa ƙasar ta Najeriya ba. Masu sauraron mu na yau da kullum, menene ra'ayinku a dangane da maganar shi kansa Christopher?